Samu sai an canja guri-guri wanda in ƙasar za a tone duka ana nema masa kabari, sai an ga macijin, domin aikinsa ne, shi ya tanada shi. In kana da wani asiri ko tsafi da ka iya, kasan kai ɗan kai ka rufe bakin kowa, sai dai a yi haƙuri, sai dai amma Allah ya isa. To ka sani cikin mutane akwai wanda idan ya ce Allah ya isa, ko dare ko rana sai Allah ya nuna maka ya isa wallahi. Dan a cikin mutane akwai wanda Allah yana fushi da fushinsa.
Gaske.
A cikin mutane akwai wanda wallahi Allah yana fushi da fushinsa. In zai ce wane ya mun kaza, Allah ka bi Kaduna, sai ka ga masifa ta safa daban, ta rana daban, ta yamma daban, ta dare daban. Kuma wata matsala da duk wanda ya tattake 'ya'yan al'umma ya hana su haƙƙinsu, wata matsala da take biyo jininsa da zuriyarsa, abin da zai faru wallahi duk ɗaukakar da yake buri 'ya'yansa su yi, Allah sai ya hana ta. Wannan shi ne matsala. Da yawa daga cikin mutane za ka zo ka samu wasu inda fa za a yi rabon kenan, an zo za a yi rabon, mace ce ɗaya a nan ɗakin ta haifi maza biyu mace ɗaya, kaga su uku, kun ga su uku kenan. Can kuma an haifi maza huɗu mata uku, su bakwai, maza huɗu mata uku. Iya gadon maza hudun nan ai ya kamata ya zama ba zai yi daidai da gadon yan nan ɗakin ba, ko ba haka ba ne? Tunda su mazan su biyu ne, macen su ɗaya. Amma wallahi idan aka tashi rabon, in an samu malaman da su ma ba su nufi.